Yanzu baka jin kunyan ka fito ka kalli al'umman musulmi, wai ka ce za ka buɗe baki ka gaya musu wai Muslim Muslim, wai kai damuwarka wai kada wai wannan, wai idan aka ce ba za a yi Muslim Muslim, wai da a taɓa kiman musulunci. In ji ubanwa? In ji ubanwa? Yau ayoyi nawa a cikin Alƙur'ani mai girma kurakuran da sahabbai suka yi, Allah maɗaukakin sarki ya bar waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani ake karanta su har yau, kuma bai taɓa musuluncin ba. Ka gaya mun kai kuskuren da Annabi da kansa yayi, Allah ya gyara masa, yana nan a cikin Alƙur'ani mai girma, kuma bai taɓa kiman musulunci ba. Amma yau wannan tsohon ya manta da abin da ke cikin Alƙur'ani, ya baba ya fa manta abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Wai shi a Najeriya idan aka ce za a faɗi laifin Muslim Muslim, to za a taɓa kiman musulunci. In ji wa? In ji wa? Wai in ji wa? Ka duba ka ga kuskuren da musulmai suka yi a yaƙin Hunain. Walaqad nasarakumullahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum. Allah me ya ce? Falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirina. Yau wannan ayan sama da shekara 1400 da wani abu yana nan a cikin Alkur'ani bai girma. Kuskure ne sahabbai suka yi a yaƙin Hunain, amma Allah ya bar ayan ana karantawa har yau. Ka gaya mun, wannan ayan ya taba kima musulunci? Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki kuskure Allah ya masa gyara. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtagi mardata azwajik. Allah yake ga masa kana neman yardan matanka. Wannan aya ce akan annabi mu, har yau ana karanta, ba ta taba kima musulunci ba, ta taba kimansa ba. To amma lissafin tsoho ya baba shine wai kar a taba Muslim Muslim, wai zai taba kima musulunci. A gidan wa? Duk wanda ya laifi a musulunci, musulunci adalcinsa shine baya bin bayanka. Wallahi ga sahabban annabi nan, ka duba Ka'ab, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu alla malja'a min Allahi illa ilayhi. Kuskure suka yi, har yau ayan nan ana karantawa, hadisin nan a Bukhari da sunansu da kuskuren su da komi da laifin kowa, amma bai taba kima musulunci ba. To amma yau a lissafin ya baba shine kar a taba Muslim Muslim, wai dai taba kima musulunci. A gidan wa? Duk lokacin da gwamnatin Muslim Muslim ba ta yi abin da ya kamata ba, dole a faɗi ba ta yi abin da ya kamata ba. Gwamnatin Muslim Muslim ta haifar da talauci a Najeriya, sai an faɗa. Gwamnatin Muslim Muslim ta sa mutane a cikin kangi, sai an faɗa. Gwamnatin Muslim Muslim ba ruwanta da talakawan Najeriya, tana tsotse jinin talakawan Najeriya, sai an faɗa. Ba Muslim Muslim ba, ko bangon Qur'ani ne, sai an faɗa. Malam, wannan shine kawai maganar adalci. Amma na rantse da Allah, wallahi wannan abin da ya baba yake rusa musulunci ne. Ya baba na Jos, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Wallahi wannan abin da kake yi wa 'yan siyasa, wa jam'iyyar APC, ba aiki kake wa musulunci ba. Fitowar rana faduwanta, banda rusa musulunci ba abin da kake yi, banda haifarwa musulunci da zagi, wallahi ba abin da kake yi. An cuce mu, an cuce mu, an zalunce mu, an zalunce mu, an ƙi mana aiki, an ƙi mana aiki kawai. Ka bar maganan nan kawai, an ƙi mana aiki, an ƙi mana aiki kawai. Wannan shine kawai gaskiyar magana. Nahika gwamnatin Muslim Muslim, yau mutum nawa suka rasa rayukansu a Katsina? Mutum nawa suka rasa a Zamfara? Mutum nawa suka rasa a Kebbi? Mutum nawa suka rasa a Sokoto? Mutum nawa aka kashe a nan Bauchi? Mutum nawa aka kashe a Niger? Maiduguri mutum nawa suka rasa rayukansu? Ka ce duka wannan wai kar a faɗa, wai Muslim Muslim. Kaga irin wannan kuskuren kan? Kaga irin wannan kuskuren kan da wannan mummunan taurin kai din da bakar akida da bata da amfani. Ka san ita ta haifar da damuwa a shekarun baya, lokacin da rikici ta barke a ina? A Jos. Aka gaya maka kai baka da 'yan sanda, baka da soja, 'yan agajinka kuma ba su da waranti na karɓar na riƙe bindiga, ballantana su ba da kariya wa al'umma. Ko haƙura, an ce za a yi tashin tashina akan maganar sallan Idi. Ka rantse da Allah da taurin kanka kace wai sai an taɓa musulunci, wai za a taɓa musulunci ne ba je aka yi ba. Aka je, mutum nawa aka kashe? Mutum nawa sanadinka? Yanzu sanadinka da irin son zuciyarka, mutum nawa suke cikin kangi yanzu? An zo fa a ƙasar nan saboda rainin hankali da kake mana da sunan musulunci da kuma ɓata wa musuluncin suna. Mutane ake kashewa a Kebbi State, mutane suna barin garuruwansu a Sokoto suna tafiya. Ka kama hanya ka tafi a jirgi, Ka je ka tukurcin da zaka mana shine ka dawo ka zo ka ce kai baka ga rashin tsaro ba da ka je. Kuma wai da sunan musulunci kake wannan. Musulunci ne ya ce idan ka ga gaskiya ka ɓoye shi. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Haka Qur'ani ya faɗa. Adalci ne cewa Muslim Muslim ba ta ya kamata kawai, ba ta yin ya kamata. Duk gwamnatocin da aka yi a baya, gwamnatin Umawiyya, gwamnatin Abbasiyya da suka zo suka yi, musulmai ne suke jagorancin, musulmai ne suke jagoranci, amma sun yi zalunci cewa ake azzalumai ne su. Imamu Abu Hanifa da yake da fahimtar za a iya yakar gwamnatin da take azzaluma ce, shi da kansa lokacin da yake magana yana magana akan gwamnatin kafirci ne? Gwamnatin musulunci ne, gwamnatin musulunci ne. Ha, wallahi wannan abun da kake kallo, wannan abun matsala ne wa musulunci ba ƙarami ba. Wai kuma wai a ce abun bakin ciki shine wai wakili ne cikin wakilan musulunci, shugaban ƙungiya, wai shine ke fito ake faɗin wannan magana. Saboda haka ya baba, ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah. Matsalar Jos ba matsalar Najeriya ba ne. Idan kuna da matsala a jihar Jos, kana ganin cewa abubuwan da suke faruwa a Jos, akwai kristocin da ba su fahimci rayuwa ba, ba su san addini ba, saboda haka bakin kabilancinsu ya hana su su bar musulmai Hausawa da Fulani su zauna lafiya gaba ɗaya, suna kashe-kashe, ana faɗa na kabilanci. To kar ka je ka ɗauko matsalan Jos ka rataya wa Najeriya gaba ɗaya. Najeriya tana da ƙabilu daban-daban. Najeriya a cikinta akwai Inyamurai, a cikinta kuma akwai musulmai, a cikin Inyamurai nan akwai musulmai. Najeriya tana da Yarbawa, a cikin Yarbawan nan akwai musulmai. Najeriya tana da Igala, Najeriya tana da Nufe. Yawa, ka ji tsoron Allah kawai dan wata manufa da kare abin da kare son zuciyarka. Yawa, saboda haka wannan magana da ba ya baba na Jos yayi, na rantse da Allah wannan maganan hatsarinta a cikin ƙasa da kake kallo, hatsarinta yana da yawan gaske. Saboda haka hakki ne politician na Najeriya su ji tsoron Allah a duk lokacin da wani malami yayi kuskure wajen barin zance musulmai. Ko da kuwa wannan mulkin ko da kashe ku ake yi, to aje a yi. A ina ke wannan jahilcin? Yau inda gwamnatin Muslim Muslim ta yi abin da ya kamata wa musulman Najeriya, ta kawo ci gaba wa Najeriya, ta shimfiɗa harkoki na tsaro, ta kawo wato ainihin aikin yi wa 'yan ƙasa, na rantse da Allah ba sai kai kira ga Kiristocin Najeriya sai Muslim Muslim ba, da kansu za su yi. Saboda.